Na san ba zai gagara ba. Khadija, Khadija. Da Allah. Coke ɗin nan da Allah nake so da Allah.
Ai tunda daga kana fara fara nan na san kawo hari zai. Kuma
Amma ai ba naka ba ne ko?
Kai naka ne?
Khadija, ki sa baki mana.
Ba za ta saka ba. Ko hanci ne ba ta saka ba. Lalla kuma kai. In kai haƙuri za ka samu.
In aka zo aka yi wawa fa.
Komai kai sai ka nuna hali. Bari a fara mana.
Kullum ko ina yana da.
Yawwa, yawwa, shikenan ma.
Gashi nan Allah ya kawo shi.
Nan ya zo.
Gashi nan ya zo.
Shikenan.
Ku yi haƙuri a bisa rashin zuwa na da wuri. Khadija, ina miki murnar ƙara shekara ɗaya. Happy birthday, Khadija.
Birthday girl.
Ki yi haƙuri a bisa cutar da ke da na Khadija. Abubuwa da yawa sun faru wanda ban san ba a shi soyayyarki ba. Kin so ni sosai. Amma Allah ya samu tsanaki a zuciyata. Abokina, ka sha bani shawara akan ansa soyayyar Khadija, amma na kasa dainawa. Amma yau ina so ku sani cewa dukkan wasu abubuwa da ya faru tsakanina da Khadija, ina mai ba ta haƙuri. Khadija, don Allah ki haƙuri, ki amsa soyayyata. Dukkan abubuwan da na miki na gane kuskure ne. Ina son ki Khadija, ki haƙuri yanzu ki amsa soyayyata.
Kana so na? Ko? Kuna ji ko? Usman yana so na ko?
Ji muna gani. Ina son ki.
Usman, kana so na ko? Na yi farin ciki da wannan rana. Abin da na daɗe ina mafarki a kan shi. Usman, na so ka. Ban san yadda zan maka son da ne maka a rayuwata. Kai kan ku kanku shaida ne. Kun san irin son da na ma Usman ko? Lokacin da na so shi, a lokacin da ƙarfin soyayya. Kai kanka ka san Usman ya wulaƙanta ni ko?
Kwarai kuwa, na san da haka.
Amma me yasa na so Usman? Aisha. Me yasa na so Usman ne a rayuwata? Usman, kana so na ko? Na gode. Na ji daɗi da wannan rana. Kuma na yi farin ciki wannan rana. Na daɗe ina mafarki. Sai ga shi Allah ya nuna min. Allah na gode. Ina so ku taya ni da farin ciki.
Za mu ci cake.
Na gode sosai Khadija. Bisa amsar soyayya ta da kika yi. Na san Khadija cewa ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Ki taya ni godiya ga Khadija.
Khadija, mun gode sosai Khadija. Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan iyaye da kakanni Khadija. Godiya muke.
Ina so in gabatar muku da masoyina wanda za mu yanka kek tare da shi. Ba kowa bane illa face Rabi'u Muhammad.
Kai abokina. Usman kike so ki ce ko Rabiu?
Kama dacewa bane. Dan matso Hawa. Ni kuma da ke kuna.
Shi duk wanda ya je ya taɓa shi sai na kashe shi. Me na fina? Ido na ba zai jure ganin wani ya ba Khadija abin soyayya ba, zan kashe shi. Me na fina?
Wala Wala babu.
Me na fina?
Ki gane mana Khadija fi
Eh? Da Khadija ta ce tana so na, na ce ba na son ta. Lokacin ban fahimta menene so ba. Amma yanzu da na gane, me yasa Khadija? Me yasa? Allah ma muna neman gafara ya fi mana. Me yasa Khadija? Ina son Khadija. Me yasa? Ina son Khadija. San Khadija da ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Tambaye ta. Ba ba ta haƙuri ba. Na ba ta haƙuri, me yasa ba ta ce tana so na ba? Me yasa? Me yasa? Eh? Me yasa kuke so ku ga sai na ɗauka mataki? Me yasa? Me yasa kuke so ku ga sai na ɗauka mataki akan soyayya Khadija?
Sorry Usman, sorry Usman. Sorry Usman, da Allah, sorry Usman.
Kyale ni! Baya ni! Me yasa?
Usman, ni kama wannan abu akan soyayyar da bata gaskiya ba. Ina so ka sani cewa wannan abin da ka buga mun kwalba ka zuba mun ya sa ina jin soyayyar Khadija a cikin raina. Kuma ina so ka sani cewa sai na yi soyayya da Khadija, ko kana so ko baka so. Me kuke so nuna muku wanda zai nuna ina cewa ina son Khadija? Khadija, ga wannan zoben alƙawari ne. Wannan zoben da na sa maka Khadija, zoben soyayya da ta shiga cikin raina ne, wanda baran taɓa cire ta ba. Kuma ina so ka sa a ranka cewa dole sai na yi soyayya da Khadija, ko kana so ko baka so.